Mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam ya ba da tabbacin rusau ɗin da aka yi a masallacin Idi ya bar baya da ƙura, sannan kuma hankalinsa ya tashi bisa abin da ya gani a yayin gudanar da wannan rushe-rushe da suke yi a faɗin jihar. Comrade ɗin ya bayyana cewa abin da ya gani ya yi kama da almara, kuma abin mamaki ne kuma abin al'ajabi ne a ce jiha kamar Kano ana yin irin wannan ta'asa. Inda mataimakin gwamnan jihar Kano ya shaida wa manema labarai cewa lallai akwai shagunan da suke da gidan ƙasa a ciki, inda kuma suka samu kwalaben giya da kuma abubuwan maye a cikin wannan shaguna, wanda hakan ya tada hankalin shi matuƙa gaya. Ya ce wajibi ne sai sun binciki shagunan da ya kasance cewa na wannan mamallaka ne wanda suka ce sun mallaki wannan shaguna, domin kuwa a ga haƙiƙanin abin da suke sayarwa a sauran shagunan, ba wai iya wannan shaguna ba. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya ƙara da cewa duk wanda zai zo irin wannan waje ya yi shago kuma ya yi gidan ƙasa ya dinga sayar da giya, to lallai akwai wani waje da yake aje ita kanta giyar. Wajibi ne gwamnatin su tsaya tsayin daka domin magance waccan matsala. Kwamar ɗin ya yi wannan jawabi ne yayin da suka kammala rushe masallacin shagunan da aka yi a kewayen masallacin Idi, inda ya ce mutane suna ta ƙalubalantar ayyukan da suke a faɗin jihar, duba kuma da yadda ayyukan da suke ayyukan alkhairi ne, kamata ya ce al'ummar jihar Kano su kasance masu jinjina a gare su, duba da yadda suke yin namijin ƙoƙari wajen zaƙulo abubuwan da aka yi ba bisa ƙa'ida ba domin dawo musu da haƙƙinsu. Mataimakin gwamnan jihar Kano ya shaida wa manema labarai cewa ba fa za su yi ƙasa a gwiwa ba, kuma ba za su bar ido su bar 'yan kasuwa su dinga yin abin da suka ga dama a faɗin jihar ba, musamman ma waɗanda ba 'yan gari ba kamar dai Inyamurai da Yarbawa, wanda ya ce lallai an mallaka musu shagunan kuma sun yi gidajen ƙasa inda suke sai da giya. Inda mataimakin gwamna ya ƙara cewa duk musulmin ƙwarai ba fa zai je sai da giya a shagon neman abincinsa ba, domin kuwa ya san cewa ta haramta a gare shi tare kuma da sai da ita. Wannan ne ma ya ba wa mataimakin gwamnan dama kuma da tabbatarwa al'ummar jihar Kano cewa fa su fa aiki suka zo, ba wai zance ko kuma surutu ba. Bayan ganin wannan gidan ƙasa da suka gani a waɗannan shaguna na shataletalen masallacin Idi, hakan ya dugunzuma ran mataimakin gwamnan, inda ya ce daga yanzu shi ma da kanshi zai dinga tafiya yana ɗaukar ɓangare domin ya je taya mai girma gwamna wannan aiki. Da dama aiki ne wanda suka ɗaukar wa al'ummar jihar Kano alƙawari, don haka mutane fa sai dai su yi haƙuri, musamman ma 'yan adawa da suke ta sukan gwamnatin tasu. Don haka suka ba da tabbacin cewa lallai za su ci gaba da wannan ayyukan alkhairi ba gudu ba ja da baya, cewar mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam, inda ya ce kuma za su ci gaba da zakuɗo irin waɗannan shaguna da kuma mamallakan wannan shaguna domin gurfanar da su a gaban kotu, domin a ma ƙwace lasisin su na kasuwanci ma a faɗin jihar. Da haka mataimakin gwamnan jihar Kano ya ƙara tabbatarwa cewa da duniya cewa tabbas sun tabbatar da tare da wancan kwalaben giya a ƙarƙashin gidan ƙasa a shagunan masallacin Idi da suka rushe. Wannan ne ma ya sa ya bayyana wa manema labarai domin kuwa al'ummar Kano su daina ganin laifin mataimakin gwamnan ko kuma su daina ganin gwamnatin jihar Kano da laifi bisa rushe wasu ƙa'idoji, wasu gine-gine da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya ba da wannan umarni tun bayan da ya karɓi rantsuwa ranar 29 ga watan Mayun ɗin da ake ciki, inda ya ba da tabbacin ƙwace dukkan wajen da aka sayar ba bisa ƙa'ida ba da kuma gina shi ba bisa ƙa'ida ba. Lallai ya ba da umarnin a ƙwace shi nan take domin a ci gaba da gudanar da ƙwarya bincike, kana kuma a ƙwace wajen sannan a dawo da al'ummar Kano a haƙƙinsu. Wannan ne ma ta sa 'yan jam'iyyar adawa ta APC a faɗin jihar suke ganin cewa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano bai kamata a ce ya fara da haka ba, inda wasu suke ganin cewa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yana akan daidai, domin kuwa alƙawari ne da ya yi wa al'ummar jihar Kano kuma a yanzu haka yake cikawa. Don haka wannan babu laifi, kuma doka ta ba shi dama ya karɓi wajen wani ya maida shi na wajen al'umma, bare kuma na al'umma a karɓa a dinga siya wasu tsarin mutane wanda ake zargin cewa tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ta cefanar da wajen.